Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya ce zai biya wani kaso na kuɗaɗen gwamnatin da aka kashe wajen gyara gidan gonarsa, amma ya musanta cewar ya yi rashin gaskiya. Kowane hali ake ciki mako guda bayan mummunar gobarar da aka yi a kasuwar Sabon Gari da ke Kano a arewacin Najeriya? Shekara guda bayan lugudan wutar da Saudiya ta yi a kan Yemen, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar ƙasar na gab da fadawa cikin wani mummunan bala'i. Shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya ce zai biya wani kaso na kuɗaɗen gwamnatin da aka kashe wajen gyara gidan gonarsa da ke Nkandla na lardin KwaZulu Natal. Ya yi faricin ne kwana ɗaya bayan da kotun tsarin mulkin ƙasar ta ce Mr. Zuma ya gaza wajen mutunta kundin tsarin mulkin ƙasar. A 2014 ne dai wata hukumar da ke yaƙi da cin hanci a ƙasar ta ce gyaran gidan na Mr. Zuman ya ci zunzurutun kuɗi dala miliyan 24.
I respect the judgment and will abide by.
Ina mutunta wannan hukuncin da kotu ta yanke kuma zan yi aiki da shi.
I have consistently stated that I would
Na sha nanata cewa zan biya kuɗin da aka kashe wajen inganta ayyukan da aka yi a gidana waɗanda ba su shafi tsaro ba.
Security upgrades once this
Da zarar an tabbatar da hakan daga hukumar da ta dace.
By the correct authority.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar Yemen da gab da fadawa cikin wani mummunan bala'i. Majalisar ta ce kashi 80 cikin 100 na al'ummar ƙasar, waɗanda yawansu ya haura miliyan 21, yanzu suna buƙatar agaji. Shekara guda kenan da Saudiya ta fara lugudan wuta akan 'yan tawayen Houthi domin hana su ƙarfafa ikonsa a ƙasar ta Yemen. Gadar rahoton Abdullahi Tanko Bala, wataƙila wasu hotunan za su iya tayar maku da hankali.
Tsohon birnin Sana'a mai daɗaɗɗen tarihi kewaye da tsaunuka, inda yaƙin da ake yi kusan shekara ɗaya yawa kace-kace. Wannan Marwan kenan mai watanni 14 da haihuwa. Jikinsa ya yi rauni saboda yunwa da ta ci ƙarfinsa, lamarin da ke barazana ga yara a Yemen. Hasali ma dai a yanzu annobar yunwa na barazana a faɗin ƙasar. A nan babban birnin ƙasar mutane sun yi layi domin karɓar taimakon abinci daga Hukumar Abinci ta Duniya. Kayayyaki sun yi tashin gwauron zabi saboda killacewar da Saudiya ta yi wa ƙasar, wadda ta dogara da shigo da kashi 90 cikin 100 na abincinta. Ana kukan targaɗe sai ga karaya. Wannan shine irin tasirin da yaƙin ya yi akan makarantu. Fiye da makarantu 1000 sun ruguje ko aka lalata su a yaƙin. Shugaban makarantar Shahid Ahmed Al-Sayani ya shaida mana cewa sau uku ƙawancen ƙasashen da Saudiya ke jagoranta suna lugudan wuta akan makarantar. Rabin ajujuwan sun ruguje, amma babu ɗalibai a lokacin. Malaman sun ci gaba da yin bakin ƙoƙarinsu. Wannan darasin lissafi ne, kuma ɗaliban 'yan shekaru 10 sun ga wahalar rayuwa da yaƙi da kuma rashi. Waja ya ce ina jin tsoro za su kai hari gidanmu da na abokanmu da kuma ƙauyenmu baki ɗaya. Tun ma kafin fara yaƙin, Yemen ita ce ƙasar da ta fi talauci a ƙasashen Larabawa. Wasu a nan sun yi imanin cewa ƙasar ta koma baya ainin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an manta da yaƙin saboda ba kasafai 'yan Yemen ke iya samun damar tserewa zuwa Turai ba.
I see that the international community and
Ina ganin ƙasashen duniya, musamman na Turai, sun fi ba da taimako da ƙuduri na siyasa ga 'yan Siriya da kuma Iraki saboda irin yadda suke kwarara zuwa Turan. Idan da 'yan Yemen su ma za su yi haka, na tabbata za a kula da su.
Sai dai kulawa 'yar kalilan ce mutanen da lamarin ya ritsa da su suka samu, irin su Muhammad ɗan shekaru 14. Wani hari da aka yi ta sama ya faɗa gidansu yayin da yake bacci. Ya ce na ga wuta ta yi bindiga sai na fara ihu. An kashe kakana da kawunnai na biyu. In Allah yadda Allah zai saka mana. A nan gaba dai za a yi ƙarin wasu tattaunawar zaman lafiya. Sai dai ga Muhammad kaddara ta riga fata. Haka zai ta fama da taban wannan mummunan yaƙi har tsawon rayuwarsa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Hukumar bayar da Lamuni ta Duniya IMF ko FMI ta rage hasashen da ta yi na bunƙasar tattalin arzikin Najeriya zuwa kashi 2.3 cikin 100 a shekarar 2016 a madadin kashi 2.7 cikin 100 da hukumar ta yi a baya. IMF ɗin ta ce dalilan sun haɗa da faɗuwar farashin gurɓataccen mai da damuwar da ake da ita game da sha'anin tsaro a Najeriya da kuma rashin kuɗin da gwamnati ke fuskanta. Wata mata a Liberia ta rasu a sanadiyar cutar Ebola watanni da dama bayan an kawar da cutar daga ƙasar. A ƙasar Gine mai maƙwabtaka, can ma an gano wasu jama'a da ke fama da Ebola a 'yan makonnin baya. Mutane fiye da 11,000 ne dai Ebola ta hallaka a yammacin Afirka a cikin shekaru 2 da suka wuce. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wajibi ne Girka da Turkiya su kyautata halin da 'yan gudun hijira ke ciki kafin yarjejeniyar da aka kulla domin mayar da 'yan Siriya Turkiyyar ta fara aiki. Amnesty International ta zargi Turkiyyar da keta dokokin ƙasa da ƙasa ta hanyar tisa ƙeyar 'yan gudun hijirar Siriya zuwa ƙasarsu duk da cewar ana fama da yaƙi a can. Mako guda bayan mummunar gobara da aka yi a kasuwar Sabon Gari da ke Kano a arewacin Najeriya, 'yan kasuwar sun fara yunkurin gyara shagunansu domin ci gaba da al'amuransu na kasuwanci. Gobarar dai ta yi mummunan ta'adi a kasuwar inda ta cinye kuɗaɗe da dukiya ta biliyoyin nairori. Wakilinmu a Kanan Yusuf Ibrahim Yakasai ya ziyarci kasuwar mako guda bayan gobarar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Waɗannan dai yunƙuri ne na ɗaiɗaikun 'yan kasuwa na farfaɗo da cinikai da su ta samu mummunan tsaiko ba zato ba tsammani sakamakon mummunan gobara. Hukumar bada gaggawa ta Najeriya NEMA ta ce gobara ta Sabon Gari ita ce mafi muni a tarihin kasuwannin Najeriya. Har yanzu 'yan kasuwar ba su kammala tantance irin asarar da suka yi ba.
Maganar dukiya yanzu an wuce maganar biliyan gaskiya, sai dai a shiga maganar tiriliyan. Rumfofi kuma sama da rumfa 5,000 ne suka ƙone.
Da dama daga sassan kasuwar da ya zama tamkar kufai. Wasu shaguna kuma sun koma wuraren hira. To sai dai wasu 'yan kasuwar na ƙoƙarin sake farfaɗo da kasuwancinsu bayan ibtila'in da ya afka musu. A yanzu haka dai gwamnati da 'yan kasuwar sun dukufa wajen kwashe tarkacen da gobarar ta bari, wanda sama da kwanaki 5 ake ci gaba da kwashewa. To sai dai wata shawara da sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi ya ba 'yan kasuwar ita ce su rungumi tsarin inshora ta musulunci, su kuma ringa ajiye kuɗaɗensu a bankuna. Abin da ya ce hakan zai rage musu raɗaɗin da suke ciki a irin wannan yanayi. Yusuf Ibrahim Yakasai daga Kano, Najeriya.
To a fagen wasanni kuma, ɗan wasan tennis ɗin nan da ke kan gaba a duniya Novak Djokovic ya yi nasarar zuwa zagayen ƙarshe na gasar Miami Open bayan ya doke ɗan Belgium David Goffin. Yanzu Djokovic ɗin zai kara ne ko dai da Kei Nishikori ɗan Japan ko kuma da Nick Kyrgios ɗan Australia a wasan ƙarshe na gasar da za a yi a ranar Lahadi. A ɓangaren mata kuma, Svetlana Kuznetsova da Victoria Azarenka dukansu sun ci wasanninsu a zagayen semi-finals. Mai wa ɗan wasan tsakiya na Manchester United Bastian Schweinsteiger ba zai taka leda ba a ƙungiyar Jamus a gasar cin kofin ƙasashen Turai da za a yi a Faransa a watan Yuni mai zuwa saboda raunin da ya samu a gwiwarsa. Manajan United ɗin Louis van Gaal ya ce raunin wani koma baya ne ga kyaftin ɗin na Jamus, wanda yana cikin 'yan wasan da suka lashe kofin duniya a Brazil. A ci gaba da gasar Premier ta nan Ingila kuma, a gobe ne Aston Villa zai fafata da Chelsea a karan farko tun bayan da aka salami manajan Villa ɗin Remy Garde. Dan wasan gaban Chelsea Diogo Costa ba zai taka leda ba a goban saboda an haramta mishi buga wasa guda. Arsenal kuma zai kara da Watford, sannan Liverpool zai kece reni da Tottenham. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan duka labaran a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali nake fatan mu kwana lafiya daga nan Landan.